Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 59 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Kamar yadda na saba faɗa, matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin from part 1 har zuwa end of this course, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. So ba tare da ɓata lokaci ba, a previous video, ko in ce previous two videos, mun shiga section na wato chart patterns, inda muke koyan menene chart patterns da kuma yanda za mu yi amfani da chart patterns mu samu best entry and exit point, wato mu samu mu shiga trade lafiya mu fita lafiya, ba wai mu shiga trade lafiya lau amma kuma fita ya zama mana matsala ko makamancin haka ba. So a taƙaice, a wannan bidiyon, ko in ce a wannan part ɗin, za mu yi magana ne game da types of chart patterns, wato chart patterns. Na ce muku akwai chart patterns daban-daban daban-daban daban. So types ɗin nake so mu yi magana a kai a wannan wato part ɗin, domin in ka san types ɗin, lokacin ne za ka gane wanne ya kamata ka yi amfani da shi ko wanne ne ya kamata a ce ka dage ma ko makamancin haka. So a taƙaice mun riga mun yi bayani game da chart pattern, so zan shiga kai tsaye zuwa ga types na wato chart pattern. Shi chart pattern yana da types daban-daban. Kamar yadda na faɗa, yana da types daban-daban, zan ce kusan guda uku dai makamancin haka. Na farko shi ne reversal chart pattern, akwai na biyu kuma wanda ake kira continuation chart pattern, sai kuma neutral chart pattern, wato wanda yake neutral ne. Mene ne reversal chart pattern? Idan ka ji an ce reversal chart pattern, me ake nufi? Abin da ake nufi da reversal chart pattern shi ne wato irin chart pattern wanda zai ma signaling cewa market zai canza direction. Ban san ko kun fahimci magana na ba. Market zai canza direction. Idan ka ji an ce reversal chart pattern, shi abin da, ko in ce labarin da shi reversal chart pattern yake bayarwa shi ne market zai canza direction. Mu ƙaddara cewa market na zuwa sama, yana baka higher highs, higher lows, higher highs, higher lows misali. Akwai chart pattern da za ka gani wanda ake kira reversal chart pattern. Da zaran ka ga chart pattern ɗin ya yi forming a nan, to wannan yana so ya nuna ma cewa market ɗin ba sama zai ci gaba da zuwa ba, zai yi reversing zuwa ƙasa. I don't know in ka gane magana na. Ko kuma misali a ce market na zuwa ƙasa, yana baka lower high, lower low, lower high, lower low. Akwai chart pattern da zai iya forming a nan wanda zai ma indicating cewa automatically market ɗin ba zai je ƙasa ba kuma, zai koma sama ne, wato zai reversing zuwa sama ne. I don't know if you get me. Ko misali yanzun nan ga resistance, ga support, ga resistance naka. Akwai maybe market na zuwa ya je resistance ya dawo support. Akwai chart pattern da za ka ga ya ma forming a nan. Idan ka ga chart pattern, automatically yana so ya nuna ma cewa a'a, ba wai breaker za a samu a nan ba, kar ka damu, market ɗin zai koma sama, zai reversing zuwa sama ne. So wannan ake kira reversal chart pattern. I don't know if you get it. Akwai uptrend yanzu, misali yanzu mun san cewa akwai uptrend, akwai downtrend. In market na zuwa downtrend, akwai reversal chart pattern da zai faru, zai auku a nan, za ka gani a nan, wanda zai nuna ma cewa market zai koma uptrend. Ko kuma misali market na zuwa uptrend, akwai reversal pattern da zai forming a nan wanda zai nuna ma cewa market zai canza direction daga uptrend zai koma downtrend. So wannan yana aiki sosai da support and resistance, kuma yana aiki after irin kamar an samu trend mai ƙarfi. Misali a ce an samu trend wanda yake da ƙarfi, misali a ce an samu market da ya yi sauri irin ya wuce haka. So reversal chart pattern na iya faruwa a nan. Zai dawo ƙasa, zai nuna ma cewa ba mamaki nan ne market ɗin zai tsaya, ba zai ci gaba da tafiya ba, boom, zai koma ƙasa. Ko kuma idan aka samu irin support and resistance, kamar yadda na baku misali ɗazu, shine aka samu support and resistance, a ce, excuse me, a samu let's say ga support naka, ga resistance naka. Misali yanzu market na nan zai je resistance, yana nan zai dawo support, yana nan, to sai kake tunanin akwai possibility ƙila zai iya breaking out ya je maybe ya kawo nan. I don't know if you get me. So akwai chart pattern da zaka gani wanda zai nuna ma a'a, market ɗin nan ba zai breaking ba, wato zai koma sama ne, zai reversing zuwa sama ne. Ko kuma kana tunanin daga nan wurin market ba zai dawo ƙasa ba, zai breaking ne, kana ɗan kokwanto. Akwai chart pattern da zaka gani wanda zai nuna ma cewa a'a, daga nan wurin market ɗin ba zai breaking ba, wato zai dawo ƙasa ne. So wa'innan ake kira reversal chart pattern. Su reversal chart pattern suna ba da labari ne, wato suna ba ma traders labari cewa market ɗin zai canza direction. Direction nashi da sama ne, so zai canza direction zuwa ƙasa. So wannan ne ake kira reversal chart pattern. Direction yake Nuna ma cewa, wato yana nuna ma traders cewa direction zai canza. I don't know if you get what I'm trying to say. Shi kuma reversal pattern, sorry, shi reversal, me na ce ne? Reversal chart pattern ne ko search pattern ne ko me na kira ne? Reversal chart pattern shi kam iri biyu ne: akwai bullish reversal chart pattern, akwai kuma bearish reversal chart pattern. I don't know if you get my concept. Iri biyu ne. Na ce muku akwai reversal chart pattern, akwai continuation chart pattern. Yanzu muna magana ne game da reversal chart pattern. I don't know if you get it. Shi reversal chart pattern, na ce muku iri biyu ne shi kuma: akwai bullish reversal chart pattern, akwai kuma bearish reversal chart pattern. Shi bullish reversal chart pattern shine yayin da wato zai nuna ma cewa wato market zai yi reversing ne in a bullish direction, wato market, wato price zai je daga ƙasa ne zuwa sama, wato market dama ƙasa yake zuwa, zai yi bullish reversal, wato zai koma sama. Bearish reversal chart pattern kuma shi zai nuna ma cewa market daga sama zai dawo ƙasa ne. Na ce muku akwai reversal chart pattern iri biyu: akwai bullish, akwai bearish. Bullish shine misali yanzu mu ƙaddara higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. So akwai reversal chart pattern zai fito a nan wanda zai kawo market ƙasa. So irin wannan reversal chart pattern ɗin ne ake kira bearish reversal chart pattern. Ko kuma misali yanzu muna samun lower lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Akwai reversal chart pattern da za mu iya gani a nan wanda zai fara ba mu higher high, higher low instead of lower high, lower low. So wannan kuma ake kira bullish reversal chart pattern. Mun riga mun san menene bullish ko bearish, duk mun yi bayanin shi a previous video. Bullish yayin da market ke zuwa sama, bearish yayin da market ke zuwa ƙasa. So bullish reversal chart pattern daban, bearish reversal chart pattern daban. Shi bullish reversal chart pattern yana ba da labari, yana so ya baka labarin cewa kar ka shiga trade fa. Misali yanzu bullish reversal chart pattern, market ƙasa yake zuwa, sai kake so ka je ka yi, market ya kai nan, sai kake so ka yi sell, maybe za ka yi targeting nan. Sai bullish reversal chart pattern ya yi forming a nan. Ka ga in ka san shi, in ka san kan chart pattern, automatically ba za ka yi sell da ka so ka yi da ba. Ba za ka yi sell ba. Me za ka yi targeting yanzu? Za ka yi targeting buy ne. Buy ɗin kuma za ka yi targeting zuwa sama. Domin me? Bullish reversal chart pattern yana baka labarin cewa a'a, kar ka yi sell kuma. Market zai canza direction, daga ƙasa da yake zuwa zai fara zuwa sama. So in ka yi sell za ka ci SL. Bullish kenan. Shi kuma bearish, mu ƙaddara market na zuwa, yana zuwa sama, yana zuwa sama misali. So kuma kana tunanin idan market ya kai nan za ka yi buy. In ka yi buy za ka yi targeting nan. So akwai bearish reversal chart pattern da za ka gani wanda zai nuna ma ko kuma ya baka labarin cewa a'a, buy da ka so ka yi kar ka yi shi, domin me? Akwai possibility market zai koma ƙasa, zai canza direction, daga sama da yake zuwa zai fara zuwa ƙasa. So akwai daban-daban wayanda za mu zo kansu in Allah ya yarda, za ku koye su kuma za ku san su. So akwai chart patterns daban-daban, misali kamar bearish reversal chart pattern. Akwai chart pattern da ake kira head and shoulder. Shi wannan head and shoulder ɗin in ka gan shi yana ma indicating cewa market zai fara zuwa ƙasa ne. Head and shoulder. Akwai head and shoulder, misali ga shi nan ya yi forming a nan. In ka gan shi a nan, automatically kar ka ba ma kanka wahala, kawai akwai possibility market zai fara dropping, wato daga sama da yake zuwa zai fara dropping zuwa ƙasa. Ko kuma a ce ka ga double top. Ka ga double top. Wannan yana so ya nuna ma cewa a'a, kai, automatically kar ka je ka yi buy da ka so ka yi fa. Market zai fara zuwa ƙasa. Akwai yanda za ka gani, maybe a ce ma double top ɗin ne wannan misali. Akwai inda za ka yi marking wanda zai baka direction ɗin zuwa ƙasa ɗin. I don't know if you get it. Duk za mu zo kansu, za ku koyi su in Allah ya yarda. So and another thing is akwai irin su rising wedge, suna dai da yawa dai su bearish reversal chart pattern. Shi ma bullish reversal chart pattern, misali akwai irin su double bottom, akwai irin su falling wedge, akwai irin su inverse head and shoulders, makamancin haka. So duk waɗannan za su taimaka ma ne wurin gane lokacin da ya kamata ka yi buy, lokacin da ya kamata ka yi sell, lokacin da ma ya kamata ma a ce kar ka shiga trade, ko kuma lokacin da ya kamata ma ka yi avoiding ma market ɗin gabaki ɗaya, ko kuma a lokacin da ya kamata ka fita daga market. I don't know if you get it. Misali yanzu shi reversal chart pattern ɗin nan yanzu, misali mu ƙaddara ka yi buy a nan kuma kana targeting nan wurin, sai market ke ta zuwa sama da kai, SL naka na nan ko ka yi buy a nan, market na zuwa sama, market na zuwa sama.
Sai reversal, bearish reversal chart pattern yayi forming a nan. Me market yake so ya gaya ma in ka san kanshi? Yana gaya ma cewa nan da kake targeting, kar ka yi targeting wurin nan kuma, ka yi sauri sauri ka fita daga market, domin me? Market ɗin zai zo ya yi reversing, zai iya zuwa ya taɓa SL naka. Kaga in ka san kan reversal chart pattern, ba za ka tsaya kana jiran TP a nan ba, za ka yi exiting market a nan. Saboda me? Saboda chart pattern ɗin nan da ka gani. I don't know if you get it. So wannan kenan game da maybe a ce bearish, ko kuma a kayi sell, kana expecting ka yi targeting nan wurin, sai reversal, bullish reversal chart pattern yayi forming a nan. Yayin da market ya kai wurin, sai yayi forming a nan. Kai kuma dama nan ne target ɗinka, nan ne kuma SL naka. Misali, ga SL naka nan. Me ya kamata ka yi? Da yayi forming a nan, tunda bullish reversal ne, ba za ka yi targeting nan ba kuma, ya kamata za ka fita daga market ne. Profit da ka samu ya isa haka, domin me? Market zai reversing zuwa sama, kuma in yayi reversing zuwa sama, me zai automatically zai iya zuwa ya taɓa SL naka. Maimakon ya taɓa SL naka, gara ai ka yi taking profit naka. So wannan shine daga cikin amfanin ka san wato bullish da kuma bearish reversal chart pattern. So a taƙaice kenan game da wato reversal chart pattern. A next video za mu yi bayani game da wato a bullish, excuse me, a next video za mu yi bayani game da, let's say, a continuation chart pattern. Yanzu mun san reversal chart pattern, muka ce shi yana taimakawa ne ka san cewa market zai yi reversing. Market na zuwa ƙasa, in reversal chart pattern ya faru a nan, zai koma sama, ko kuma market na zuwa sama, in reversal chart pattern ya faru a nan, zai koma ƙasa. Wannan shine reversal chart pattern. Muka ce akwai bullish, akwai bearish. Bullish shine wanda market na zuwa ƙasa zai reversing zuwa sama. Bearish kuma wanda market na zuwa ƙasa zai reverse, sorry, bearish kuma wanda market na zuwa sama zai reversing zuwa ƙasa. So a taƙaice kenan game da wato reversal chart pattern. So kar ku manta ku yi mana like, ku yi sharing, ku tabbatar kuna da wani question, ku yi dropping a comment section. So assalamu alaikum.